Sun bankaɗo gungun masu satar ƙarafunan layin dogo a jihar Kaduna. Babban Bankin Najeriya zai yi haɗin gwiwa da Gidauniyar Bill Gates kan hada-hadar kuɗi. Hausawa mazauna jihar Taraba na neman adalci kan zargin kashe mutane 32 a garin Takum. Sudan ta Kudu ta karɓi 'yan gudun hijira aƙalla 10,000 da suka tsere daga yaƙi.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To masu kallo da sauraron tashar Fara'a TV, Assalamu alaikum. Nura Muhammad ne ke farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo maku cikakkun labaran duniya na wannan rana. To sai ku gyara zama domin jin cikakkun labarun. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta bayyana cewa ta bankaɗo wani gungu na masu lalata layin dogo tare da kama wata mota da wasu kayayyakin da aka yi yunƙurin sacewa. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Muhammad Jalige ya fitar a yau Litinin. Jalige ya bayyana cewa bisa samun bayanan sirri a ranar 22 ga watan Yuni da misalin ƙarfe 10:30 na dare, jami'an 'yan sanda sun bankaɗo wani gungu na masu lalata layin dogo. Ya ce an kama wasu mutane da ba a iya tantance yawansu ba, waɗanda suka ziyarci yankin Saswan na ƙananan hukumomin Zanko da Zangon Kataf a cikin wata babbar mota ƙirar DAF mai lamba DAL 172YL, inda suka lalata ƙarafunan layin dogo guda 600 nan take. Ya ƙara da cewa bayan samun labarin ne jami'an 'yan sanda suka gaggauta ziyartar wurin, sai dai da ganin 'yan sandan sai waɗanda ake zargin suka bar motar suka ranta a nakare. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ya ƙara da cewa zuwa yanzu dai babu wanda aka kama da hannu a lamarin, inda ya ce a ranar 25 ga watan Yuni an kuma kama motoci biyu shaƙe da ƙarafunan layin dogon. Ya bayyana cewa rundunar ta ƙara ƙaimi wajen tabbatar da kamo waɗanda suka tsere yayin da ake ci gaba da bincike kan lamarin. A nan kuwa Babban Bankin Najeriya CBN da Gidauniyar Bill Gates sun gudanar da tattaunawa kan manyan tsare-tsare a Abuja kan yadda za a zurfafa haɗin gwiwa kan hada-hadar kuɗi a Najeriya. Da yake jawabi yayin taron a ranar 22 ga watan Yunin nan, muƙaddashin babban bankin Mr. Folashodun Shonubi ya jaddada ƙudurinsa na bankin na CBN na ci gaba da yin haɗin gwiwa da gidauniyar ta Bill Gates da sauran abokanan hulɗar raya ƙasa don gano sababbin hanyoyin samar da hanyoyin samun kuɗi. Mr. Shonubi, wanda ya samu rakiyar mataimakiyar gwamna kan daidaito da tsarin kuɗi, Mr. Aisha Ahmad, ya bayyana cewa an samu ci gaba sosai a fannona daban-daban na hada-hadar kuɗi. Har yanzu akwai sauran ƙalubale wajen cimma matakin da ake so na hada-hadar kuɗin a Najeriya. A don haka ya yi kira da a ƙara haɗa kai tsakanin bankin da gidauniyar. A nasa jawabi, shugaban gidauniyar Bill Gates, Mr. Bill Gates, ya bayyana abubuwan da gidauniyar ta mayar da hankali a kai wajen ci gaba da gudanar da ayyukanta a Najeriya, waɗanda suka haɗa da harkokin kiwon lafiya, noma da harkokin kuɗi. Mr. Gates ya bayyana jin daɗinsa cewa tallafin da gidauniyarsa ke badawa na kawo ci gaba a Najeriya, duk da cewa har yanzu akwai ƙalubale.
Da giɓin da gidauniyar tasa ke fuskanta. Ya bayyana fatansa na cewa ƙasar za ta samu sakamako mai kyau idan aka yi la'akari da sabbin manufofin tattalin arziki da na kuɗi a Najeriya. A nan kuwa, al'ummar Hausawa mazauna garin Takum na jihar Taraba sun buƙaci da a yi musu shari'a kan zargin kashe 'yan ƙungiyar Katuf 32 da ake zargin su da aikatawa. Mai magana da yawun al'ummar yankin, Alhaji Sani Abdullahi Tulu, lokacin da yake zantawa da manema labarai a Jalingo a ranar Lahadi, ya buƙaci a gudanar da bincike kan zargin kashe 'yan ƙabilar Katuf da ba su ji ba su gani ba. Haka kuma ya buƙaci gwamnati da ta tabbatar da cewa mutanen sun fuskanci fushin doka. Shugaban ƙungiyar Katuf na ƙasa, Mr. Emmanuel Ekwen, yayin da yake mayar da martani, ya yi watsi da zargin kashe-kashen da ake yi a matsayin marar tushe. To sai dai ya zargi Hausawa da ke Takum da yin garkuwa da makiyaya da suke kawo ma al'ummar Katum ɗin hari. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, sama da mutane 10,000 ne suka yi rijistar zama 'yan gudun hijira a Sudan ta Kudu bayan da suka tsere daga rikicin Sudan, inji ofishin kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sama da mutane 130,000 suka tsere zuwa Sudan ta Kudu tun bayan ɓarkewar faɗa a watan Afrilu. Yawancinsu 'yan Sudan ta Kudu ne da ke komawa gida. OCHA ya ce 'yan gudun hijira na baya-bayan nan na ci gaba da taɓarɓarewar al'amura, yayin da ake hasashen adadinsu zai ci gaba da ƙaruwa yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa. Haka ma ya ƙara da cewa daga cikin waɗanda suka isa wurin sun haɗa da yara da suka rabu da uwayensu, tsofaffi, nakasassu masu buƙatar jinya na gaggawa, mata da su ne masu riƙe gida da kuma mata masu juna biyu. Yawancin baƙin da suka isa sun haɗa da wato yawancin baƙin da suka isa sun haɗa da tashe-tashen hankula da cin zarafi kamar ƙwace da wawure dukiyar ƙasa, ciki kuwa har da lokacin da suke tafiya Sudan ta Kudu. Idan aka yi la'akari da sauran maƙwabtan Sudan, Masar mai kimanin mutane 255,000 da Chadi mai mutane 120,000 sun ɗauki mafi yawan 'yan gudun hijirar da ke tserewa daga tashin hankali. To sai mu ce Allah shi kyauta. Duka-duka iya labaran kenan. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, ne Nura Muhammad ke cewa sai an jima.